Assalamu alaikum, ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM duk da kuke saurara su. Wato wannan lokacin ga za mu yi magana game da azumi Ramadan na Ramadan 2023. Kamar da kuka ga mun rubuta ce "No cash for malam". Ba lokacin malami ya doki suna yana ta yaudarar mutane na karɓan kuɗi da sunan wato Ramadan ke gaba. Wannan kowane watan azumi ya kai, wasu malumma na jikinsu ke ta rawa. Abin da suke yi kenan, su shiga hanyar talaka, su hana mutum yi ma iyayen shi alkhairi, ya musu arrangement yadda za su yi azumi lafiya. Mu have a discussion na ga mu faɗi gaskiya on Qibla FM. Website mu shine www.qiblafm.com. Wannan gaskiya ke faɗuwa fa, in kunnin kana ci gaskiya ne, then let's go. In bai ci gaskiya ka. To, mun gode ma Allah ya kamu wannan wata mai albarka, wata na azumi, watan Ramadan. Wato, akwai wasu mutane sun out of nowhere suka fara sallama, "Salamu alaikum, Mr. Fuad, Brother Fuad, ina fata kada iyali kuna lafiya. Hey, an so ma azumi fa, hey, ka samu wani muna so mu yi kaza kaza kaza, ka samu wani kuɗi ka turo, ka yi kaza." Ana yada ba mutane da yawa irin wannan abubuwan nan. Da yawa. Wani na nan azumin da ya wuce, da shi da wani malami suka hada baki suka ƙwace kuɗin mutane da sunan za su yi aikin Allah cikin wata azumi. Suka sai ƙasashe suna gininsu, suka sai motocinsu, suka kara aurensu da sunan wasu na karɓan kuɗi za su ciyar da marayu, za su ciyar da talakawa. Abinda suke yi kenan kowane azumi. Wasu shakiyai su kuma sun tuturo mini wannan abubuwan nan, na danna musu block domin wannan abin na kusan Qibla FM ba mu tolerate. Cikin watan azumi, wata ne da yake ana alkhairi, watan da yake ana ibada. Alkhairi yana da kyau in kana yi, ba she ma watan azumin ba, kowane lokacin kana da iko in kai alkhairi yana da kyau. Amma wasu masu wayon kura da sunan malanta suka buɗe mobile money account, bank account kala-kala, sun buɗe ma wasu account na musamman domin wata azumi. Musamman za ga wani malamin da bai son sana'a, watan azumi ya kai, ya san tausayi na cikin zukatan musulmai, duniya suna son su yi alkhairi, shi ma ya ja buɗe bank account, zai ta wazi yana ta sassaka nan shi wa zuba mishi kudade ciki. Kamar dai watan nan shi aka yi ma shi ne, in kudinka bai bi hannun wannan malamin ba, to baka samun lada. Yanda suke yi kenan da yawa cikinsu, da yawa, ba dukansu ba fa. Wani na suna gudun wannan abin, ba su so, amma da yawa mutane su mai da kansu maluman dole saboda irin wanga lifestyle. To shine muke ce musu ji tsoron Allah, wata azumin ga su bari musulmai su yi azumi lafiya. In za su yi alkhairi, su yi ma wanda suka ga dama. Kaka fitine wani ka ce wai she dole ya saka maka kuɗi cikin account. Kai ba mala'ikan karɓan kuɗin azumi ba ne. Kana wani wurinka, ka samu wani lungu ka zauna, ka sha wani alewanka, kana tunani ya zaka ciro kuɗi aljihun mutane. To she ga azumi ya zo, ga wata azumi gaba da kenan. In za ka yi alkhairi cikin wata azumi, mai sauraro, tsakaninka da Allah, ina ya kamata ka soma? In za ka shirya wani alkhairi watan azumi, ina ya kamata ka soma tsakaninka da Allah? Za ka soma cikin bank account wani malami ne? Za ka soma ne? Ko dai a'a, za ka yi abin da yake ya dace, shine ka soma cikin gidanka. Na farko, ummanka tana da rai, babanka yana da rai, in suna nan da ransu, tsakaninka da Allah, ka sai kayayyakin a wato azumin na iftar da sauransu, buɗe baki, ka sai musu ababen, ka kai gidan ummanka da babanka, ka je ka zuba musu wannan, sun gan abin da ka kawo musu na azumin, hankalinsu ya kwanta domin su daga su maka addu'a. Ka yi wannan, kin yi wannan, ko dai a'a, Hankalinka na kan wani malami, accountin shi, ka je ka saka kuɗi domin malami ya yabe ka, ya ce kai kana yin aikin Allah, ya ce ke kina yin aikin Allah. Inda ake soma alkhairin kenan addinin Musulunci ba yanda ya nuna kenan. Wai ka soma cikin gidanka ka fita da ka riƙa kuɗi aljihunka, shega matanka ko danka suna jin yunwa, she ka kama anya ka fita waje ka je kana sai ma mutane abinci. Komin mai shin da ka je ka sai mishi waje yake ci nan, baka da lada fawo, baka da lada. Abin da yasa baka da lada, an ce wai gidankan nan, dankan nan da matankan nan da ummankan nan, su zaka so ma ciyarwa, ka ba su su ci su sha su koshi. Sannan ka fita waje ka ga wani kuma na cikin buƙata, ka tausaya mishi, ka help wannan mutumin nan. Dan da ake yin aiki alkhairi kenan. Amma sai wasu suka yi sakaci, suka bari aka ja hankalinsu ya fita kan wannan anyan da ake yin alkhairin nan, aka kawo su wani zamanin da yake kana ga in ba ka cire kuɗi $200, $300 ka je ka ba malamin kaza cikin wata azumi shi ya je aikin nan, kana gan kaman baka da lada, kana gan kaman azumin kan nan ma hakan ga hakan gani. Oh my God, my, my, my God! Wannan abin nan kuskuren fahimta ne, kuskuren fahimta ne wanda mu muna fadiwa gaskiya ne. Ba wani malamin da yake an haje shi a matsayin kowane watan azumi ya zo yana fitinan ka ka ba shi kuɗi wai zai je aikin Allah, zai je ciyar da mutane. Babu, babu wannan abin nan. Da zo ni da wani malamin muke wani ya shiga kan cikin Larabci, ihwar, muna ihwar, ihwar, eh, haka ake kira cikin Larabci ihwar. Muna da alaka wannan magana, nake gema malamin kaman tsakanin shi da Allah, an watan azumi ya kai zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam, account number wasu sahabai ake sassaka kuɗin azumin, ake karɓan kuɗin mutane sa ciki? Wani sahabai ne ake yawo da accountin su su ce ga a za sa kuɗi gidansu domin su za su je su aikin nan su ciyar da mutane? Wani sahabai ake yi haka nan? Tambaya na yi, wani sahabi ke yin wannan abin nan? Malamin tsakani da Allah ya ce ba sahabi ɗaya da manzo Allah ke sa shi wannan abin nan. Kun gani ko? Wai ba sahabi ɗaya da manzo Allah ke cewa ya ta yawo ya ce mutane wata azumi ya kai, shi yasa duka ku kawo kuɗi, ku kawo kuɗi, ku kawo kuɗi. Babu, babu wannan abin nan. Wai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi ba, amma an yi alkhairi. Ana nan zaka gan saidina kaza ya kawo alkhairi ya ba talakawa, kana nan ka gan saida kaza ta kawo alkhairi ta ba talaka, tana help. Amma ba wani sahabin da ya mai da shi sana'an shi, shi ya ta yawo yana karɓan kuɗi na hannun mutane da sunan wai wata azumi. Shi yasa zamanin ga da yanda wasu malumma suke yada namban su wata azumi wa a saka musu kuɗi cikin za su yi aikin Allah nan, ina suka fito da wannan hali nan? Domin Alkur'ani ba shi ciki, sunnan manzo Allah ba shi ciki. To ina wannan abin ya fito, wannan behavior ya fito? Sun bari ya zama ma wasu aiki, ya zama ma wasu wani kamar wani bashi ne. Shi yasa wani na nan zai gaggawa da sauri ba malamin nan kafin ya je ya tunane man shi da ke Ghana ko Nigeria ko Niger me za ta ci na azumi, bai yi wannan tunani ba. Wasu selfish malumman da suke ci da addini sun bari wannan mutane ba su wannan tunani fa. Domin as mutumin kirki wanda kake son ka yi alkhairi, ka faranta ba mutane rai, sai kana America ko kana wani wuri cikin Canada ko kana Europe, kana wani wuri cikin Asia, ka tashi za ka yi alkhairi wata azumin ga, ka make sure ka tanye wasu sun yi azumin su da kyau, sun ci sun sha da kyau. Wa za ka soma da shi? Ummanka, babanka, gidanka. To ina ba ka yi wannan aiki ba, sai ka fita da kuɗi ka je kana sa cikin account wani, wai ya ce ka sa kuɗi domin su aka zo kuma karanta maka aya, sai ka narke kana gan kaman wurin ne kamata ka sa, wurin ne kamata ka sa. Ga ummanka wurin nan tana wurin nan, babanka na wurin nan yana kai kawowa, yana kaman kai yau kamar wasu suke fadiwa wai wasu wurare duniya an gan wata, an kama azumi gobe. To in Allah ya ba mu da lafiya, za a kama azumin gobe. Kai yanzu nan In kai mutumin kirki ne, ummanka da babanka baka tunani kaman me za su yi azumin da shi farko. Ka je kana bata lokaci wai wani malami da accountin shi, kai za ka ta yadawa ta saka mishi kuɗi ciki, wai kuɗi shi zai aiki Allah cikin wata azumi. In ji wa? Haka kawai. Baka da lada cikin wannan aikin nawo, in dai ba ka yi nan man kan nan ba, baka da lada wuri. Best thing da ya kamata ka yi ne, kaka jefa wani abu na je ka sayi ma ummanka kayan da za ta ci, abincin da za ta ci, ruwan da za ta sha da sauransu da za ta yi azumi da shi. Ka yi ma babanka haka nan, in suka faranta, ka faranta musu da suka maka addu'a, addu'an su nan na ci da sauri sauri, ka fara aiki alkhairi da sari kenan, da sari. Ba ka je domin wani malami ya praising ka, ya yabe ka. Hajiyan da kike sauraron mu wannan lokaci on Cable FM yanzu nan, da yawan ku da za ku ji daga baya, tsakaninki da Allah, in kina da mahaifiyanki, in kina da mahaifinki, yana Nigeria, yana Ghana, she kina son ki ciyar da mutane wanda za su ci su sha cikin wata azumi, hankalin su kwanta. Na farko, su ya kamata ki soma da su fawo. Su ya kamata ki soma da wannan sufi mutanen nan, ki help su, su ci su sha. In kika saya ma wurin nan gwargwadon nauyinki, to kin samu lada. Kin samu lada na wannan abin da kike musu na faranta musu rai. Amma she ga ummanki wurin, ga babanki wurin, sai kika mai da nasu nan kamar ba wani abu ba ne. Kai nan ga malamin ga cikin wani kungiyan shi nan wurin nan, hajiya kaza ta saka kaza, shi yasa in ban je na saka nawa wurin ba, ba ganni a mini tabe an ce ni ban bayarwa. Da yawa matan na abin da ke sa su yi kenan, domin suna da wasu abuyoyi ne da yake ana wasan yara da wasu. Shi yasa in ta jefa $200 wurin nan, she ka ga malami ya za ce a ajiya kaza ta ba da dala 200, ajiya kaza ta ba da kaza, wanga ta ba da kaza. To sauran ajiyoyin nan, abin da suka yi niyya za su yi mai iyayensu nan, saboda pressure sai su zo nan ga su zo su sa su kuma a fito a zo a kira sunayensu, a yi musu tabi, a ce su kuma sun bayar. Wani ga ba lada ciki. Wasu maluman sun kama wasu sisters mu sun sa su cikin wannan WhatsApp groups, suna musu wannan abin nan da yake abin na da ban tausayi, yana da cin rai, yana da ban tausayi. Kagan kaman kaka kun san yadda mata suke. Mata mutanen kirki ne, zuciyarsu akwai tausayi. Amma mata kuma ba ta so, mace ba ta so a ce abuyanta ta yi, ita ta kasa. Masalan wasu matan kenan. Shi yasa inda abuyanta ta yi, har an zo an kira suna abuyan an yabe ta, ko malamin na ya zo ya ce abuyan nan ta ba da kuɗi $200. Shi yasa jama'a wanda suka biya za musu addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar. She ta ji tsoro, tana gan kamar tunda bata ba malam nan ba, nar nan ta tayo. Tana ga kamar kai, tunda ta ji nar ta bari ta kwata ta bar kuɗin ta wurin ne kamar ta bayar. In ta bayar wani wuri bai shiga nan gan ka malamin ya yi zance nahar. Manipulation, manipulation. Sai ta zo ta saka ita wurin nan, boom, in aka fito sai a ce kamar hey, jiyan nan da aka bayar wanga suka bayar, yau kuma wani ga sun bayar. Ko malami ya zo ya ce kamar hey, ajiya kaza ta bayar, a gaishe ki hajiya, a gaishe ki, ya bubuga mata kai, buga mata kai, buga kai, kanta yi daɗi. In kanta yi daɗi ya kare, wancan yar wata ita kuma tana yawo neman rance kenan, ba ta da makudin, ba ta da makudin nan jama'a. Amma saboda tana cikin wannan ƙungiyar nan, saboda tana cikin wannan ƙungiyar nan, ya je ko rance za ta yi, ta je ta yi wannan rancen nan, ta zo ta biya, ta saka cikin wurin nan, domin ta kuma a fidda ta cikin wannan kunyan, kunyan da yake na pressure ne. Mun shiga cikin wani WhatsApp group da yake muna bincike wasu shakiyan da suke ma matan na haka nan. Very soon za mu fito da su, ku ga abin da suke musu, ku ga abin da suke musu cikin WhatsApp groups, ku ga yadda ake masa ma mace. Mace wata ban ya lama da ta ban tausayi, tausan da ta bani, da malami ya zo na mata kuɗi na wannan watan azumin ga, ya ce an bibiya kuɗi ba samu naki ba. Sai ta ce malam ban da kuɗi, amma an biya ta kuɗin aiki Next Thursday in aka biya ta kuɗi, ta cire cikin ta kamishi. Shi ya ce ya ji, Allah mata albarka, ma ya kira ta ranar Thursday na. Tsakani da Allah, malamin ga me yake da wannan bawan Allah na? Yana using ta da suna azumi, da sunan Ramadan, yana using ta. Kaga ya mai da shi bashi. Ya zo da farko ta ce bata da shi, amma an biya ta kuɗi kaza. In aka biya ta kuɗin nan, ta bashi kuɗin da ya mai da shi bashi fawo. Yanzu malamin na kai tunani nauyin da ke kan wannan bawan Allah, iyayenta suna da rai, ko babaninta ko rafaninta, ka yi tunane kamar hakkin da ke kansu sun sauke ma wannan mutanen nan? Ba ka yi ba, amma kai dai kai wurin ka abin ke bin, sannan lada shiga. In bai burin ka ba, lada bai shiga. Shi yasa kai ya kamata ka maka wannan kuɗin nan, kai ya kamata ka maka. Sai ka zo kana ta praising su. Shi yasa sisters mu matan nan, yana da ban tausayi abin da wasu ke musu, su manipulate su ta karɓan kuɗi hannunsu, balle wannan watan Ramadani ga. Duba ga anyan na lada. Wannan watan ga, in kana son kai alkhairi bayan ka ciyar da iyayenka, ‘'ya'yanka sun ci, iyayenka sun ci, gidanka an samu hakkinka ka sauke. Sai sauran wani abu kaɗanunka kana son ka yi alkhairi da shi. Ba annun malami za ka je ka sa kuɗi ba fawo. Kai ba kai ma Allah wayo, kai kaman kai imani yasa ka je kai wannan abin nan. Ubangiji ba haka ya ce maka ka yi ba. Ka kawo aya ɗaya cikin Alkur'ani ko wani abu cikin sunnan manzo Allah inda Allah ya ce in ka tashi alkhairi, in ka tashi ka je ka nemi malami ka sa kuɗin alkhairi na nushi. Wallahi ba aya ba hadisi. Kun ga na yi rantsuwa ma eh, domin bango cover to cover ba aya ba hadisi da ya ce she ka je ka yi wannan abin nan. Amma ayan da zaka samu da hadisin da zaka samu, she Ubangiji ya ce ka je ka ba talaka, je ka gan shi ka mishi alkhairi. Bai sa kowa tsakanin kai da wannan talaka ba. Shi sa in kana da wani kuɗi ne, ka je ka sayi kayayyakin abinci, in za ka ba talaka, kai da kanka baka da idanu ne kana gani fa. Kaka je kana ba wani malami da kuɗi ya je na gini da shi, kafin a kare azumi, boom, ya kara na da wato floor gidan shi, ya cire sabon mota da kuɗin da ya kamata a ciyar da talakawa. Kai da kanka doki wannan abin da ka sayin kayayyakin abinci ne ko lemu ne, ka ba talakawan da ka san sunguwanka. Je ka neme su ka ba su, ka samu lada. Ka yi tafiya da kafanka ka tafi wurin nan ka je ka bayar, hankalinka kwance. Da ka zo kan WhatsApp ga wani ya zo turo maka wani abu, wai ga bank account shi, ga kazan shi, ka je ka tura mishi kuɗi ciki. Wai ka je ka tura mishi kuɗi ciki, shi zai yi menene, zai yi menene? Shi yasa na ba su suna, na ba su sunansu. Malaman da suke ci da addinin da suke Najeriya, sunansu Nairamai. Eh, Nairamai. Wanda suke Ghana suke ci da addini, sunansu Sidimai. Wanda suke Niger da sauransu, Sefamai. Europe kuma Euromai. United States kuma dalamai, amma su dai kaɗan ne. Amma dalamai ma yancan suka kosa sai su zama dalamai. Ka ga wani daga Nigeria yana wani wuri ya sha lewa, ya ci fura, ya sha lewa, ya yi wato yana zaune ƙarƙashin wani goji. In ya samu wani zai yaudare shi da addini, shi ya ce a ni dai ai ka san dala 600 ne ya yi, dala 100 ce ta kira kuɗin nan kamar ya taba gan kuɗin nan. Rigima shi ma ya kosa dai zai zama dalamai kenan, shi shiga. Amma lokacin ya zama wato naramai. Watan azumin ga, kana da babanka yana da rai, kina da ummanki tana da rai, in kina so Allah ya ji dadinki, yi musu hidima na wannan watan ga, ki yi musu hidima. Ba malami za ki yi ma hidima ba fa. Kuma hidiman da za ki yi watan azumi, ba sai kin je kin sa annun malami Allah zai baki lada ba. Wannan so da yawan wasu suka je domin a ce suna yi, domin malami ya fito ya zo ya ce kamar wance tana alkhairi, tana aikin Allah. Kin bata, baki da lada, baki da lada. Malamin na bai need ya stamp miki kamar kina aikin Allah. Shi yasa ke da kanki je ki nemi iyayenki na, ki je ki make sure kamar in shinkafa buhu ɗaya ne, sai ki kai musu. In mai ne, sai ki kai musu. In wato tomatoes ne da onions ne, sai ki kai musu. Milk wato ganyen shayi, sai ki kai musu, a aje musu, a ce diyansu ko ɗansu da ke America shi ya so ya kawo muku. Ba ki doki ki je ki ba wani malami wai shi da je yi. Eh, me a waye gama wasu mutane kamar in dai iyayensu suka yi malahiri ba su samun lada? Waye ga musu haka nan? Ko dai in babanka kai malahairin baka samun lada? Ko in rafa ni ka kai malahairin, wace maka baka samun lada? Sai sa ya zama dole sai ka je wani malami ya ta deceiving ka da bank account, wai ka ta sa kuɗi ciki, ka ta sa kuɗi ciki, shi za shi aiki hallan nan. Do not do it. Ka doki kuɗin nan ka soma gidanka, ka soma gidanka kawai. Ba mu so mu buɗe line ba, amma dai na gan Mala Abba ya ce yana so ya yi magana. Shi sa Mala Abba da ke sauraron mu ya yi kira, ya kira ya zo tofa kafin mu kulle line. Ya kira zo tofa, domin na san yana da abin fada, yana da abin fada. Wannan abin ga da muke maganan shi, gaskiyar maganan kenan. Mutum kana nan, kar ka bari wato kai ba ce kai malami cin wata azumi ya doke yana cin abinci, yana tattara kuɗin makarantar 'ya'yan shi da suna zai ciyar da talakawa. Kaka yi wannan abin nan. Kai da kanka nemi ladan kan ka yi aiki alkhairi na cikin watan nan. Ka san talakawa wasu ma in ba ka san su ba, tambayi manka da ta haife ka, tambayi babanka da ya haife ka, tsakani da Allah, cikin dangi wa ke cikin wani situation da ke need taimako? Sun ga maka wance kaza ta zo satin da ya wuce, gaskiya na Allah ba ta jin daɗi, za a yi mata wani aiki. Aikin nan ta zo neman kuɗi, kila ba su da shi, ba su samu sun bata ba. Sai ka ce ma babanka ya kira maka wannan babaniyan nan, kuɗin na rana kaza ka aika ta je a yi mata aikin nan. Ka yi aikin Allah cikin wata azumi, ka samu lada. Ko oh, bauyan Allah nan ta zo tana neman wani taimako da za ta kai gida su ci na wannan watan azumi. Babaniyanka ta zo wurin yayinka, gaskiya da suka ta zo kuma ba abin da aka bata, su kuma iyayenka sun damu, domin inda akwai ne da sun bata. Da ka ji magana sai ka ce to za ka siye ma iyayenka abu kaza na azumi, ka siye ɗaya kuma a ba wannan babaniyan nan, ita kuma ta tafi da shi gida su yi azumi da shi da 'ya'yanta, su ci su sha. Wanga aiki ne, ai sauƙi ne. Amma wani na nan wangan duka bai bincike ya yi, bai bincike ya yi, sai bi wani samarin da yake ya zo na kawai ya bar gemu, shi malami ne, yana ta karɓan kuɗi da bank account. Bai ka je ka jefa mishi kuɗi cikin bank account da, which is wrong. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa wannan wata azumin ga ni da nike maganan ga yau kawai na samu nambobin bank account wa'anga nairamai da sidimai da dalamai da euromai da sefamai, ga sunan. Na samu nambobin bank account da suka turo mini ya kai shida. Wa saka musu kuɗi cikin za su yi aikin Allah cikin azumi. Guda guda cikin su da ya turo namban nan bai duba da kyau ba, shi yasa bayan ya tura na she goge, da ya goge sai ce wai, "Oh, Mr. Fuad, don Allah, don Allah, sorry, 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 afwan, sorry, sorry." Ina ba haƙuri, wai sorry, yana ban haƙuri. Bai sani ya turo ma ba. To ya san kamar ya sakalo suluyan dodo, ya sani don inda ya zo ya tura nan wurin nan, an san gemun nan, an san wannan wasannin da suke yin nan, an sani sarai. Shi yasa ya san kamar da ya shigo da wannan abin nan, ya zo ya shiga kunnin wanda bai kamata ya shiga ba, kunnin masu faɗin gaskiya, wanda za su faɗin gaskiyan nan. Wani bawan Allah ya turo saƙon shi, bari mu buga sannan mu zo mu sallama. Wani bawan Allah ya turo sako kan wannan shirin ga. Bari mu ji abin da wannan mai sauraron Kibla FM ya turo, sannan mu zo mu kulle phone lines da nan muna farin gaskiya ne fa, muna farin gaskiya ne. Mu ji shi, roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Malam Fuad Umar, fatan alkhairi da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan nasiha da za ka yi wa maluma masu ci da addini. Gaskiya ne, ya kamata a ja hankalinsu, a gaya musu su tsaya da abin da za su sa ikilasi a ransu, su ji tsoron Allah. Don billahi allazi la ilaha illa huwa, muna tare da yawa daga cikinsu, amma abin da za su faɗa iya harshensu ne kaɗai. Abin da za su faɗa iya harshensu ne sai bakinsu, amma baya zuciyarsu, kuma ba sa aikata shi. To a ja hankalinsu da su tsaya su ji tsoron Allah, su tabbatar fa akwai abin da za su gaya al'umma na ƙarya da suke yi, ko na hassada ko na gilli. To a tabbatar da su su ji tsoron Allah, su tsaya su tuna akwai ranar mutuwa. A yi musu nasiha da lalle ilalla za su mutu su shiga kabari. A yi musu wannan nasiha, lalle ilalla za su mutu su shiga kabari, don da yawansu suna jin sunan mutuwan ne, amma ba su yadda su za su mutu ba. Wallahi muna tare da su, muna ganin kala san ran da suke mana, musamman a harkokin da mu muna harka kala biyu: muna harkar makaranta kuma muna harkar kasuwanci. Harkar kasuwancin da muke yi, in ta haɗa mu da su, ba ma rabuwa ta daɗi sosai da su, wallahi Malam Fuad. To wannan kenan, in dai kuɗi ya haɗa ka da su, ba za ku rabu ta daɗi ba wallahi. Ko ka haƙura ko a zuciya kai Allah ya saka muke da su. To Allah a ja musa, a yi musu jan hankali, a tunatar da su, a ja hankali sosai. Allah ya samu dace, mun gode sosai da su.
Dan wa Malam Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi. Maganar da ya turo ma Kibla FM ga maganar gaskiya ne. Wai ina ce yana abin na damun shi in je ganyen da suke yi. Wai yana ci mishi rai. Don abin bai yana da ban tausayi. Ka gan malami, kai ba ka san anyan da za ka bi ka cire kuɗi aljihu mutane ba, shi dai wato ka doki musulunci kana yi wannan abin nan. In watan azumi kai, ka je ka buɗe bank account, ka ta cewa kaman za ka wato a ta saka kuɗi, a saka maka kuɗi cikin, kai za ka duba talakawa. Ka zama mala'ikan karɓan kuɗin watan azumi, kai malami. Na kalubalance ku kan nan on Cable FM, malami mai karɓan kuɗi wa shi zai je ciyar da talakawa cikin watan azumi, wanda bai bari, bai ce maka kai ka je ka yi fawo, wai ka ku kawo mishi kuɗin ku sa cikin account, shi da almajiran shi za su yi. Oh my God, wasu za su yi, wasu za su yi wannan abin da sai sa sassaka musu kuɗin, su sa maka lugga, karanta maka haya da nan. Amma na kalubalance su, ka mini wani sahabi ɗaya zamanin manzon Allah wanda shi kuma duk lokacin da watan azumi in ya zo, shi kuma yana yawo haka ne, ce an ce manzon Allah ya ce ka karɓi kuɗin da zai je ya yi wannan ki, shi za a ya kawo kuɗin hannun shi, a sa hannun shi domin ya je yi wannan abin nan. Ba sahabi ko ɗaya. Wannan sun ga min ta gefe, ba shi nan. In ji wani malami ya ce ba wani sahabin da ya haka nan, kuma manzon Allah bai yi ba. Amma zamanin ga dai ya kamata dai ana sani. Na ce ya kamata me? Zamanin ga dai me ya kamata me? Kagan corruption zamanin ya kamata su a sake wani abu. Eh, ya kamata a sake wani abu. Ya so aka sake abin nan, she su samu su yi abin da suke so. Amma tun da addini ne, hujjan nan adna wannan yi ko rashin yin shi ya kamata ya fito cikin Alkur'ani da karantarwar manzon Allah. Ya kamata wurin zai fito. Duk lokacin da Ubangiji ya yi zancen yin alkhairi, ba wani wuri ɗaya cikin Alkur'ani da ya ce doki kuɗin nan ka je ka ba malami shi ya je yi wannan alkhairin nan. Ba ayat, ba wannan ayat cikin Alkur'ani. Ba wani malami da zai ce kama akwai. Duk lokacin da Ubangiji in ya ce ka yi alkhairi, ba inda ya ce ka doki kuɗin nan ka je ka ba wani malami ya yi.
Sai sa malumma da yawan da suka bubude bank account da WhatsApp, mobile money account da suke karɓan kuɗi da wasu sun je su yi nan, ina suka fito da wannan practice? In ka faɗi sai su ce wai za ka bata musu aiki kenan, kuɗi an bar basu. A ba sana'a ba ne. An ce wai Ubangiji ke magana da mai iko, ya ce kai ka je ka yi. Mai ikon ya ce kai ka je ka yi. To tun da ya ce mai ikon ka je ka yi, ya ka zo ka saya tsakanin ni da wanda aka ce je yi ma, ka ce ka taɓa karɓan kuɗi da sunan wato azumi? A wannan yaudara ne, babban babban yaudara ne wannan abin nan. Wani kira ya shigo nan, bari mu doki wannan kiran ga sannan mu kulle phone lines. Wannan babban yaudara ne, wani abu ne da yake bai da kyau, bai dace ba, bai kamata ba. Yaudara ne straight. Oh, wata bawai Allah wai ta kira nan manta bai shiga ba. Ta bawai Allah, ki yi haƙuri, da yake ba mu yi ba da sanarwa ba, muka zo kai sai muke shirin shi sa another time insha Allah an samu lokaci ya so a ji magana da kike da shi. Da wata azumi ne, in kana da alkhairi, in kana da alkhairi, ka yi alkhairi nan matalaka straight. Malamin da ya kawo aya inda Allah ya ce, gani nan ina magana, suna na Fuad Umar. Duk malamin da ke karɓan kuɗi na mobile money, kuɗi kan WhatsApp, kuɗi kan Facebook, social media, da suna wai a tutura mishi kuɗin, shi za shi ya ciyar da wasu talakawa, shi a tura mashi kuɗin ya je yi. Ina so ya kawo aya ko hadisi inda Allah ya ce haka ake yi, a ba kai kuɗin ka je ka yi. Ba wannan aya nan, akwai shi kawo mu aje kuma $2,000. In ya kawo wannan abin $2,000 ni zan ba shi, tun da suna son kuɗi, ni na ba da 2,000 kyauta. Inda ya kawo, ba zai yi kawo ba. Ka ci wannan $2,000 ya maka wuya sosai, ya maka wuya. Mun dawowa da right time mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Wannan muna fata duk wanda yake ka ji wannan magana, kana da iko ka yi alkhairi cikin wannan wata azumi, to ka yi ƙoƙari ka je ka ba talakan nan kai da kanka. In ka san wanda ke da buƙata, ka bashi. Ka neme ka soma da iyayenka, ummanka da babanka, soma da su, ka ba su wannan alkhairin nan. In suka ci suka koshi suka yi maka addu'a, kafin a kare wannan watan azumi ka samu lada, ummanka da babanka. In ka kare da su, obviously yayanka na ciki. In ka gama da yayanka da iyayenka, sai ka fita waje. Haka zaka tafiya, ka ga wani da ke buƙata ka mishi, baba ni yanka, baba ni ka, dukan ka mutu alheri, kana samun lada. Ba sai ka kai kuɗin ka je ka ba wani wanda ya buɗe wani bank account wai na karɓan kuɗin ciyar da mutane cikin watan azumi. Shi na karɓan kuɗi, ga account number shi ya buɗe ma shida account number ya buɗe su da yawa, bai sana'a mai zai da shi. An kare kuma talakawan ba su samu su ci su sha da ya kamata, domin wanga mutane bayan kare azumin, gine-gine da sauransu, cin manyan-manyan nama da kare aure, abin da suke da kuɗin na kenan. Ku stay blessed from Qibla FM. Mun kana da iko ka taimake talaka, amma kaka ba wani malami kuɗin nan wai shi yayi zaka samu lada. In ya zo ya yabe ka ma ya bayar, oh wani ya bayar, malami ya za faɗi, lada nawa ke cikin wannan abu? Tambaye kanka, lada nawa ke cikin malami ya za yabe ka wai ka ba shi kuɗi ji yake alkhairi? Ba wani lada ciki. Abin da ke da kyau ne shine kai ka je ka yi matalakan nan. In ka kai matalakan nan ka dace. Na fata ku huta sannu. Salam.